Abokina, bara ka jin faɗa maka wata gaskiya a rayuwa. Akwai wani kuskure da maza suke da dama wanda daga baya suna dawowa suna yin dana sani. To ka saurara da kyau, kada ka kasance cikin mutanen da za su zo su yi dana sani nan gaba. Kaga a rayuwar nan akwai wani tunani da maza suke na cewa suna tunanin kashewa mace kuɗi yake sawa ta soka. Wallahi kashewa mace kuɗi baya sawa ta soka. Hasali ma inda zaka ji shawara ka kashewa kanka kuɗi, mata she sun fi son ka fiye da za ka kashe musu kuɗi. Saboda idan ka kashe wa kanka kuɗi, kanka ka kashewa. Mace a rayuwa tana auren ka ne, tana auren nasarar ka ne, ba tana auren ka ba ne dan kuɗin da za ka kashe mata. A'a, su mata a rayuwarsu suna auren nasarar namiji ne. So da dama yanzu mace ta fi so kawai ka tambaye ta, "Waye mijinki?" Ta ce maka, "Wane ne." Wato in ta ce maka wane ne, wanan wannan a matsayin wane, mace ta fi son wannan fiye da za ka je kashe mata kuɗi don ta soka. So don haka a rayuwarka, a matsayinka na ɗa namiji, ka gina kanka, kada ka sake ka gina mace. Kuma gina mace a gunka a matsayinka na ɗa namiji kamar kana gina ta ne ta wuce matsayinka. So dama wasu na yin wannan kuskuren. Za ka ga cewa kawai ka je ka sai yarinya babbar waya, kana sai mata manya-manyan kaya, ka canja mata, kana neman ka canja mata rayuwa, sai ta zo ta fi ƙarfinka. Maybe mutanen da suna ganin su da ba ajinta ba ne ba, sai ta ya su fara dawowa suna zama ajinta. So kaga kenan kai za ta barka ta je ta bar wani. Barinka a wajen mace ba wani abu ba ne ba. Kada ka taɓa tunanin cewa wai ka kashe wa mace kuɗi ba za ta iya barinka ba. Wallahi kana yaudarar kanka. No matter how kai wa mace hidima, wallahi barinka ba wani abu ba ne ba. Kai ne kake ganin in kai wannan ka yaudara. Su cin amana abu ne mafi sauƙi a gun ya mace. In dai ta samu wanda ya fi ka, to wallahi za ta tafi ta barka. So don haka a maimakon ka kashe mata kuɗi, a'a, ka kashe wa kanka wannan kuɗin da za ka kashe mata. So ya fi so 100 fiye da kashe mata kuɗi. Saboda yanzu da dama za ga cewa su mata, za ga yarinya yar shekara 16 ko kuma 17, 18, za a ganta, at least ka bar ma yar shekara 20, za ga tana bin tsoho ɗan shekara 60. Saboda menene? Ya kashe wa kansa kuɗi, ya yi investing ɗin kansa. Amma an ka sake kai mata investing, so kai za ta fice level ɗinka ne, ta je level ɗin da ba naka ba. So don haka a matsayin ka da namiji, ka zama da kowane lokaci kana da wayo akan mace. Kada ka sake kake kashe wa mace kuɗi. Ka kashe wa kanka wannan kuɗin, ko batawa Allah shi ta zauna tare da kai. Ban sani ba ko kun fuskanta. Sau da dama maza ba sa irin gane wannan abun. Suna ganin cewa wai kashe wa mace kuɗi shi yake sa ta so ka. Wallahi da kanka kake yi. Ka kashe wa kanka kuɗi, za ka ga cewa ita za ta so ta zauna da kai. In ka kana da dama ka sai mota, in kana da dama ka sai gida, wallahi baka buƙatar ka roƙe ta ta zauna da kai. Za ka ga cewa akwai lokacin da kana matsayin kan ɗa namiji, mace dan ka gaya mata kana son ta ma ba wani abu ba ne a gunta, ba ta jin wani ta damuwa. Amma akwai level ɗin da zaka gina kanka ka kai, za ka ga cewa idan ka ce mace kana son ta, ita abun alfahari ne ma a duniya. Saboda menene? Ka invest in kanka. So don haka a matsayin ka na ɗa namiji, ka invest in kanka yafi ka invest din mace. Ka yafi ka je kake kashe wa mace kuɗi wai kana tunanin dan ta soka. Wallahi yaudara kanka kake. A matsayin ka na ɗa namiji, ka zama cewa duk abin da kake da shi dole za ka iya bayarwa, kamar yadda kake ba kowa ka bata dan hidindimu da bai kasa ba, kai je kai mata. Amma wallahi bara in gaya maka ji, kashe kuɗin da ya wuce ka'ida, kada ka sake kai, wannan kuskure ne. Ka kashe mata kuɗi ta tafi babbar makaranta, ka kashe mata kuɗi ta buɗe wani babban kasuwanci, baka san da mutanen da za ta ke mu'amala ba. Duk yadda ka kai da mace, kai da kake tare da ita, wallahi ya fice nan, ya fice nan. So don haka a matsayinka da ɗa namiji, kai ƙoƙari kai focusing a rayuwarka, kake kashe wa kanka kuɗi, kana ji, ka tara kuɗinka, ya zama cewa ka zama abin alfahari, danginka na alfahari da kai. Za ka ga cewa duk macen da ka ce kana son ta, a ita abin alfahari ne. "Waye mijinki?" "Wane ne." "A'a, wane kuma wane ne." So ita wannan shine kawai take so. Ko ba ta jin daɗi a gidanka, dole ta zauna. Wannan shine, maza ya kamata mu gane muke amfani da kwakwalenmu. Kada ka sake mace ta mai da kai lusari. Allah ya sa mu gane.